Mutum bai taɓa nuna yana son ki ba, don kawai matarsa ta rasu suke fara farautarsa? Wannan ba ajinki ba ne, Khadija. In ba ke ba ma, me zaki da tsohon mutum kamar sa?
Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na ɗaya. Kaduna, Nigeria. Dr. IB Tafida ya tsani ganin mace akan acaɓa. A ra'ayinsa, mashin ba abin hawar mata ba ne kwata-kwata. Wannan ya sa lokacin da wata budurwa ta zo ta yi overtaking motarsa da gudu, sai da ya ja doguwar tsaki a ransa, yana mamakin wannan gangancin. Wai yaushe ma matan Hausawa suka fara tuƙa mashin ne? Ya tambayi kansa, duba da cewa yarinyar da ke falla gudu akan mashin ɗin sanye take da hijabi. Hijabin mai hannu ne, wannan ya bata damar riƙe kan mashin ɗin da kyau tana falla gudu. Rabin wandon jeans ɗinta baƙi da ke bayyane saboda tattare hijabin da ta yi ta zauna a kai, ya saka Dr. IB Tafida ganin sarƙar ƙafa da ke ƙafarta. Subhanallahi, shi ma kamar gama garin mutane yana da ayar tambaya ga duk macen da take saka sarƙar ƙafa ta fito waje. Wai menene amfanin saka hijabin nata tunda dai gashi ta kwaye rabin ƙafarta ta bayyana skinny jeans ɗin da ta sa? Jakar goye baƙin da ke bayanta ya sa shi tunanin ko ɗaliba ce ko kuma ma'aikaciya. Haushin da ya ji a ransa ya sa shi ƙara wa motarsa gudu don ya wuce yarinyar ya rabu da ganin takaici. Mace da tuka mashin ga kuma sarka a kafa yana ta sheki, wannan abin takaicin har ina. A lokacin da ya zo ya wuce ta, ba ta hannunsa take kallo ba, wannan ya hana shi ganin fuskarta da kyau. Kallon dashboard ɗin motarsa ya yi, ya ga yana buƙatar ƙara wa motarsa mai. Nan take ya garzaya filling station mafi kusa da shi. Daidai ya karya kwana zai shiga gidan man, sai ya sake hango yarinyar ɗazu, ita ma ta karyo kwana da mashin ɗinta cikin gidan man. Wato ba ƙaramin gudu yarinyar take ba tun daga shi har ta kamo shi. Daga ɗan gefen fuskarta da yake iya gani, ba wata babba ba ce, ba zai wuce tana early 20s ɗinta ba. Yarinya ƙarama tana gangancin gudu da mashin akan titi irin haka, tana wasa da ranta saboda bata san zafin mutuwa ba. Idan wata motar ta buge ta yanzu, sai ta saka iyayenta cikin baƙin ciki bayan gangancinta ne ya jawo hakan. Ya kau da kansa daga kallonta ta madubi, ya ɗan sauke glass ɗinsa, ya faɗa wa attendant ya saka masa man 10,000. Yana gama maganar ya sake mayar da hankalinsa jikin madubi, yana kallon yarinyar ɗazu da ta fito da waya ta kara a kunne tana magana. Ya ja tsaki, another ganganci, waya a kusa da fuel pump. Mika wa attendant ɗin kuɗi ya yi da aka gama saka masa man, ya ja motarsa ya bar gidan man cike da takaicin yarinyar nan. "A sa min man 500," Hadiza ta faɗa lokacin da ta buɗe tankin man mashin ɗinta roba-roba ƙirar kamfanin Hauju. Wayarta ne ya yi ƙara, ta ciro wayar ta kara a kunne ba tare da ta damu cewa a kusa da famfon mai take ba. "Hello, Dej, gani a hanya, na kusa isowa. I'm on my way, Allah." Rufe tankin mashin ɗin ta yi, ta fito da wata tsohuwar 500 daga ƙaramin aljihun jakar backpack ɗinta, ta miƙa wa attendant ɗin kuɗin. Wayar ta a kunne ta hau mashin ɗin ta tada ita ta bar gidan man da gudu. Ta san yanzu haka Dij tana can tana tura baki don bata zo da wuri ba. Salon yadda take danna hon ɗin mashin ɗinta ya sa mai gadin gidan su Dij ya buɗe mata gate ɗin gidan don ya san mutum ɗaya ne mai irin wannan hon ɗin, wato Hadiza. "Sannu Baba Buzu," ta faɗa tana ɗaga masa hannu tana murmushi. Shi ma hannun ya ɗaga mata amma sam fuskarsa a murtuke. Ga ta dai mashin ne da ita, amma haka take saka shi dole sai ya buɗe mata babban gate ɗin ta shigo, maimakon ta bi ƙaramin ƙofar da aka yi don masu bi da kafa ko kuma mashin. Babu mai mashin ma a cikin gidan, ita ɗin dai ce ke zuwa gidan da mashin. Daidai bakin steps da zaka taka ka shiga gidan ta babban falo, Hadiza ta ajiye mashin ɗinta, ta saka masa key, sannan ta shigo gidan da siririyar sallamarta da kowa a gidan ya riga ya shaida ta ta ce. Babu kowa a falon, don haka kai tsaye ta fara hawa stairs don babu makawa Dij tana nanike a ɗakin ta. A falon sama ta samu momin Dij tana zaune akan kujera tana waya. "Momi, ina yini?" ta faɗa tana wucewa hanyar ɗakin Dij ba tare da ta jira ko za ta amsa ba. Ta san halin matar sarai.
Sai ta ga dama take amsa gaisuwarta tun ba yau ba. Tana buɗe ƙofar ɗakin Dij ta ji a kulle. Da ƙarfi ta fara kwankwasawa tana kiran, "Dij, Dij, Dij, ki zo ki buɗe ko na ɓalla ƙofar ki." Buɗe ƙofar ɗakin aka yi. Hadiza ta saka murmushi ganin ‘yar uwar tata. "Ke matsala ta da ke kullum ki ta saka wa ƙofar ki kamar ɗakin 'yan yankan kai." "Privacy, privacy Diza, privacy," Dij ta faɗa tana dariya. "Dalla can." Hadiza ta shigo ɗakin ta wance kalar da jakarta akan gadon Dij ta ce, "Yunwa nake ji, akwai abinci?" "Ke wa ke ta abinci bayan ina da hot gist?" "A'a malama, ki bar ni na fara cika ciki na tukunna sai na ji daɗin sauraron ki. Saboda ke fa daga makaranta mai kawai na ƙara na taho nan." Dij ta ce, "To bari kira Sa'a ta kawo miki." Dij ta ɗauki iPhone ɗinta za ta kira mai aikin su, kira ɗaya biyu ba a ɗauka ba. Shit! Yanzu haka ta bar wayar a ɗaki. To me amfanin siya mata wayar, oho? Hadiza ta ce, "Ke bari je na karɓo da kaina kawai. Batta za ta kawo miki, ni dai ki tsaya ki ji hot gist ɗina. Mu je kicin, ina jin ki." Hadiza ta miƙe ta yi hanyar kicin. Idan ta biye ma Dij har dare gist ba zai ƙare ba. Daidai suna sakowa Dij ta ce, "Sis, Yaya Khalil ya dawo, Yaya Khalil yana garin nan Diza." Khadija ta faɗa tana squealing. "Waye kuma Yaya Khalil?" Hadiza ta faɗa tana ɗan juyowa. "Kutun mai si, Yaya Khalil ne baki sani ba? To yaya likita nake nufi." Cikin halin ko in kula, Hadiza ta ɗau plate bayan ta gaishe da Sa'a mai aiki, ta buɗe food warmer ta fara cika plate ɗinta da fried rice. Ta ce, "Ni fa ban san wa kike nufi ba." Dij ta ɓata fuska ta ce, "Kaf familin Tafi da waye likita?" "Ban sani ba, familin Zango na sani, ban san Tafi da ba." Hadiza ta faɗa tana yagar cinyar kaza da ta ɗauko daga cikin tukunya, ganin wani ƙaton naman zaune akan tulin fried rice da ta cika a plate. Dundu Dij ta kai mata ta ce, "Iskanci, jinin Tafi da ya fi yawa a jikinki. Baki ga shi yasa muke kama ba?" Hadiza ta ɗan kalle ta sannan ta yi hanyar fita daga kicin ɗin. Idan bata cika cikinta ba, ba za ta gane lissafin da Dij ke mata ba. Fitowa suka yi daga kicin ɗin suka yada zango a falon ƙasa inda Hadiza ta bararraje akan kafet tana cin fried rice da pepper chicken, yayin da Dij ke zaune a kujera tana yi mata bayanin babban cousin ɗinsu da ya dawo Kaduna. "Ni fa kin ga ba gane bayanin ki nake ba, ki bar ni na gama cin abinci sai na saurare ki da kyau." Dij ta yi sauri ta ɗauko iPhone ɗinta ta nemo hoton Yaya Khalil ta fara nuna mata. Tsohon hotonsa ne da aka ɗauka a ranar aurensa shekaru 10 da suka wuce. Gashi dai hoton ya jima, amma yadda hoton ya ɗauku ya yi kyau sosai. Za ka ɗauka a satin aka ɗau hoton ba shekaru 10 baya ba. Timeless shine taken da Khadija ke yi wa hoton, saboda da hoton da wanda ke cikin hoton da kuma abin da take ji game da mutumin da ke cikin hoton baya tsufa. Feelings ɗin da take ji a kansa tun shekarun baya da kuma yanzu da take da hope na sake samun wata damar bai taɓa canjawa ba, sai ma ƙaruwa da yake yi a kullum. "Za ki ce baki san wannan ba? Jikan Tafi da family na farko?" Yadda Hadiza ta hangame bakinta ne zai tabbatar maka tabbas ta gane wanda yake cikin hoton. Sannan ganin hoton ya tuno mata da wani babban al'amari. Ta ina za ta manta da wannan mugun? Ai har a rufe ta a cikin ƙasa ba ta jin za ta iya manta mutumin da duk cikin familin Tafida, wato dangin ummanta, babu wanda ta tsana kamar sa. In fact, a gaba ɗaya rayuwarta ma maza biyu ta tsana. Wannan shine na farko, yayin da ɗaya baƙin mugun kuma ta jima da yaƙice shi daga rayuwarta. Babinsa ya ɓace kenan har abada. "Oh, ya gama takabar matar tasa kenan?" Hadiza ta faɗa tana banza da hoton ta ci gaba da tsotson ƙashin kazar hannunta. Buuu! Dij ta ɓata fuska ganin yadda Hadiza ta basar da hoton da take nuna mata. Ƙararas ta ji ƙaran tauna ƙashi. Ta yamutsa fuska don babu abin da ta tsana irin ta ga ana tauna ƙashi. Ita kuma Hadiza saranta kenan. Kuma wani lokaci da gangan take yin haka a gabanta, ta tauna ƙashi har sai ta yi masa rugu-rugu. Shekara ɗaya ai ya gama mourning ɗinta Diza. Au, har ta shekara da mutuwa? Baki da mutunci Diza, matar Yaya Khalil ce fa. Respect the dead please. To na ji. Yanzu dai menene hot gist ɗin da kika ce zaki bani har kika sa na taho gidanku a guje haka? Kin san irin gudun da na rinka yi kuwa? Gashi na faɗa miki, Yaya Khalil ya dawo Kaduna da zama?
Kin ga tunda a waje ɗaya muke aiki, zan riƙa kallon sa kullum. Wannan zai samu bonding, Dij ta faɗa cike da excitement. Kuti mai lesi? Yanzu Dij, saboda wannan kika dinga ɗaga mini hankali a waya, wai na zo akwai babban labari? Yaya Khalil ne fa, crush ɗina tun muna yara, kin manta? Mugu ba? Hadiza ta faɗa tana ci gaba da cin abincinta. Stop calling him mugu, ya fi kowa mutunci a duk familin Tafida. Hadiza ta girgiza kai ta ce, "Ke kam Allah ya shirye ki. Na rasa me yasa kika damu da mutumin nan. Ko dai nufin ki dan matarsa ta rasu aurensa zaki yi?" Iyi, Dij ta faɗa kanta tsaye. Hadiza ta hangame baki saboda mamakin amsar da ta bayar. Khadija, amma wasa kike ko? Hadiza ta tambaya sounding serious. Shi sa na ce ki zo ai, so nake ki bani shawarar yadda za a yi ya noticing ɗina. Allah ya shirye ki Khadija, wallahi Allah ya shirye ki Dij. Yanzu da gaske wai cusa masa kanki zaki yi? Ba cusa kai ba. Stop putting it that way. To idan ba cusa kai ba Dij, me kike nufi? Kin gane ne? Irin like kamar misali kin san yaransa. Hadiza ta sake baki ta fara tafa hannunta da ƙarfi. Duk kin sa gwiwata ta yi sanyi Diza, ba abin da kike tunani ba ne. Allah ya shirye ki kawai Dij. Mutum bai taɓa nuna yana son ki ba, don kawai matarsa ta rasu suke fara farautarsa? Wannan ba ajinki ba ne Khadija. In ba ke ba ma, me zaki da tsohon mutum kamar sa? Ba tsoho ba ne, Dij ta saurin katse ta tana hararanta. Na ji ba tsoho ba ne, amma maganar gaskiya ki cire shi a ranki, ki ba wa ɗaya daga cikin samarinki dama. Allah ya kiyaye, zaman 'ya'yansa fa zaki yi, idan ma wata ƙaddara ta sa ya aure ki. Ai hakan nake so, zan kula masa da yaransa, Dij ta faɗa kai tsaye idan har zuciyarta hakan take nufi. Girgiza kai Hadiza ta yi, ta miƙe ta hanyar kicin don haushin maganar Khadijan take ji, yadda take ta zalama akan wancan mugun. A bakin sink ta tsaya ta fara wanke plate ɗin da ta gama cin abinci. Sa'a mai aiki na cewa ta bari za ta wanke, ta ce mata a'a, ta ma gama. Discipline ɗin Umma ne haka, baka isa ka ci abinci ka ajiye kwanon baka wanke ba. Shi yasa ko ina ta je hakan baya mata wahala. Lokacin da ta dawo falon cewa Dij ta yi za ta wuce gida, dama ta ɗauka maganar kirki za ta mata, ya sa ta biyo mata daga makaranta. Dij bata ce mata komai ba, suka koma ɗakinta. Hadiza ta ɗau jakarta ta goya a baya ta fito, ko rako ta Dij bata yi ba. Tana fitowa ta hau mashin ɗinta ta yi gida. Daga balcony Dij ke leƙa ta har mai gadi ya buɗe mata gate ta fita. Ta san bata kyauta mata ba, amma dole ta nuna wa Hadiza ta ji haushin abin da ta faɗa mata, don kawai ta nuna har yanzu tana son Yaya Khalil. Ita fa ta manta me ma yi wa Hadizan take kiransa mugu. Abu ɗaya ta sani, tun da ya yi aure har matarsa ta rasu last year, Hadiza ba ta son maganarsa. Ko lokacin da matarsa ta haihu ma aka yi hidimar suna a nan Kaduna, ƙin zuwa sunan Hadiza ta yi. Yanzu haka ba zai wuce wani abin ya faɗa mata ba ta ƙullace shi shekara da shekaru, don Hadiza akwai riƙo. Lokacin da Hadiza ta iso gida, gefen tsohuwar motar abbansu ta yi fakin mashin ɗinta, ta shigo madaidaicin falon nasu da sallama. Babu kowa a falon sai fanka da ke ta gudu da kuma ƙanshin tangerine Swiss air freshener da Umma ta sa. "Assalamu alaikum," ta faɗa lokacin da ta shigo ƙaramin kicin ɗinsu inda Umma ke tsaye tana soya kifin sukumbiya da za ta yi miya da shi. "Umma, sannu da aiki." "Sanninki, sai yanzu kuka tashi kenan?" Hadiza ta yi shiru ta fara dibi-dibi, bata iya ƙarya ba. Ko ta yi, Umma za ta gane ta, don ummanta kamar wata aljana, tana yin ƙarya take ganewa. "Na wuce gidan Siddi Khadija ne. Allah ban shiga gidan Hajiya ba," ta yi saurin faɗa don kar Umma ta mata masifa da yawa. Da mamakinta sai ta ji Umma ta ce, "Kin kyauta." Ganin Umma bata yi masifa ba, sai ta yi saurin cewa, "Umma, wai in ji Khadija wai Yaya Khalil ya dawo garin nan da zama." Sai a lokacin Umma ta juyo ta kalle ta ta ce, "Har da yaransa?" "Eh, har da su, amma ni ma ban san yaushe suka zo ba. Ina ga dai bai jima ba, don da za ta faɗa mini tuntuni." Umma ta ce, "Allah ya taya shi riƙe su, ya kuma ji kan mahaifiyarsu." Hadiza ta amsa da amin. Tash! Kan kifin da Umma ta sa cikin mai ya yi ƙara saboda fashewar idon kifin. Umma ta ɗanyi baya da sauri saboda man ya tsarta sama sosai. Sannan Umma, yawa ki je ki cire kayanki.
Sai a sannan Hadiza ta fito daga kicin ɗin, wanda ɗan tsayuwar da ta yi har ta haɗa zufa saboda kicin ɗin ɗan ƙarami ne, kuma kifin da Umma ke soyawa ya sa wajen ya sake haɗa zafi. Ɗakinta ta shige, ta sauke jakarta akan desk ɗin da take zama ta yi karatu ko kuma ta yi marking assignment ɗin yara. Ta cire jilbab ɗinta da wandon jeans ta lankaya su kan kujera, sannan ta cire top ɗinta shi ma ta lankaya. Ɗan tsurkukun banɗakin da ke cikin ɗakinta ta shiga, wanda mutane biyu ba za su iya shiga ciki lokaci guda ba. Asalin sanda abbansu ya sayi gidan babu banɗaki a cikin ɗakin. Yanayin tsarin gidan, master bedroom wanda yake ɗakin abbansu shine kaɗai ya zo da banɗaki a ciki, sai sauran ɗakuna biyu kuma suke sharing banɗaki ɗaya. Ita da ƙaninta Bashir suke amfani da banɗakin kafin Abba ya sa aka fasa ɗakinta aka fitar mata da ɗan ƙaramin banɗaki wanda idan ta tsaya a ciki ma ba za ta iya ware hannayenta biyu ba. Ya dai fi babu, don tunda aka fitar mata da banɗakin ta samu privacy ɗinta. Babu sauran faɗan wanke banɗaki da kuma daɗewar Bashir a banɗaki duk safiya da yake saka ta lattin zuwa makaranta. Flask ɗin ruwan zafi da ke banɗakin ta buɗe, ta juya ruwan ciki ta fara wanka. Lokacin da ta fito daga banɗaki ɗaure da tawul, doguwar rigarta da take zaman gida da shi ta saka bayan ta gama goge ruwan jikinta. Ta ɗau hijabin sallarta ta shimfiɗa sallaya ta tada sallar la'asar. "Laila, za ki ci abincinki ne ko a miƙa wa almajiri?" Ta jiyo muryan Umma ta falo lokacin da ta sallame sallarta. "A bashi kawai, na ci abinci a can." Sai da ta gama addu'o'inta sannan ta fito daga ɗakinta ta wuce kicin inda Umma ke faman tuƙa tuwon masara. Kular abincinta da aka juye wa almajiri ta ɗauka ta fara wankewa a bakin sink da ke kusa da ƙaramin windon kicin ɗin wanda ta nan kawai suke samun ɗan iskar da ke shigowa. Tana gama wankewa ta ce, "Umma, zan kwashe tuwon." Umma ta ɗan kalle ta kafin ta buɗe tukunyar kaɗan ta ce, "Ki bari ya ƙara minti 5 kafin ki kwashe." "To," Hadiza ta amsa. Umma ta fita daga kicin ɗin gaba ɗaya fuskarta da jikinta ya jike da gumi. Lokacin da Hadiza ta gama kwashe tuwon sai ta wanke baki-bakin tukunyar sannan ta cika ta da ruwa zuwa anjima idan sun ci abincin dare sai ta haɗa da sauran kwanuka ta wanke shi don ba zai fita yanzu ba. Ta fito daga kicin ɗin ta zauna a falo ta kunna kallo tare da buɗe wayarta inda ta ga miss call ɗin Dij har guda biyu. Ai dama ta san za ta kira ta, har wani fushi za ta yi saboda ta faɗa mata gaskiya. Share ta ta yi bata kira ta ba ta ci gaba da kallo. Ai kuwa ko minti 10 bata yi da fara kallon ba sai ga wani kiran ya sake shigowa. Wannan karan sai ta ɗauka. "Rabin raina, I'm sorry, kin ji?" Dij ta faɗa a marairaice. Hadiza ta ce, "Kuka zaki min? Allah ya shirye ki." "Ke ma Allah ya shirye ki, kin saka zuciyata cikin damuwa kamar za ta fashe. Iskanci." Hadiza ta faɗa tana dariya. A ɓangaren Dij ma dariyar ta fara yi. Shikenan kuma har sun shirya. Dama faɗinsa kullum baya wuce awa 2, yanzu yanzu zaka ga ɗaya ya nemi ɗaya. Haka suka taso da ƙawancensu tun suna yara. Kai, kallon 'yan biyu ma ake musu a familin Tafida. Ba wai don suna ɗaya suka ci ba, ba kuma don kwana 5 ne a tsakaninsu ba, ko kuma saboda tsananin kamar da suke. A'a, kawai tsantsar shakuwa da kuma soyayyar da suke yi wa junansu ne yasa ake kiransu da 'yan biyu. Hadiza bata san lokaci ya tafi ba. Tana ta kallo sai da Umma ta leko falon ta yi mata magana akan an fa kira sallah. Miƙewa ta yi ta wuce ɗakinta don idan ta ƙara sakan ɗaya a wajen kallon nan yanzu Umma za ta leko ta hauta da faɗa. Sallah a wajen Umma abu ne da baka da excuse ɗin rashin yin sa akan lokaci sai dai idan tana hutun sallah. Which Umma ta riga ta san lissafin kwanakinta, don haka idan tana al'adar ta ma Umma ba za ta kula ta ba. Sai bayan sallar isha sannan ta fito daga ɗaki don a kullum tazarar da ke tsakanin sallar magariba da ta isha lokaci ne da take tsayawa ta yi ta salati, kasancewar Abba ya riga ya ɗisa musu zaƙin falalar yawaita yi wa Annabi salati a kullum. Hakan ya sa har gobe babu yadda za a yi rana ta fito ta faɗi ba ta yi wa Annabi salati sama da 1000 ba. Abban ma sai bayan ya gama wazifa sun yi isha yake dawowa gida. Idan ya shigo gida kuwa babu shi babu fita sai safiya. Idan ka gan shi a waje bayan isha to kuwa wani babban uzuri ne ya riƙe shi. Hadiza tana zaune a falo tana cin abinci tana kallon tashar Arewa 24. Abba ya shigo da sallama. "Sannu da dawowa Abba," ta faɗa tana ɗan risinawa kaɗan. "Yauwa Hajiya ta, ya gidan?" "Lafiya Abba." Sai kuma ta kama murmushi ta ce, "Abba, na ji ƙanshin tsire."
Na biyo ta wajen rumfar Shehuwa sai na tuna akwai canjin 500 a jikina, shine na siya miki. Ita kaɗai aka siya wa kenan." Umma ta faɗa lokacin da ta shigo falon. Hadiza ta yi saurin ɗauke ledan tsiren ta zauna a kai tana dariya. Idan ta yi wasa yanzu sai Umma ta karɓe ta ce rabawa za su yi, duk da kuwa Umman ta fi son balangu a kan tsire. Abba dai dariya ya fara yi yana faɗin ta yi haƙuri, gobe zai siyo har da ita. "Umma, na ɗauko muku abincin?" Hadiza ta faɗa still bata fito da ledar tsiren ba. Umma ta ce, "Yi zamanki," ta wuce kicin. A ɗan lokacin da Umma ta shiga kicin ta ɗauko tire ɗin abinci ta zo ta fara jerawa akan center table da ke falon. Har Hadiza ta kusa cinye tsire. Lokacin da Umma take zuba musu miya a kwano sai Hadiza ta ce, "Umma, na san miki a tsiren da kika gama cinyewar?" "Kai Umma," Hadiza ta saka dariya. Juyi haɗe da miƙa Khadija ta yi akan gadonta. Ganin alarm clock ɗinta da ke saman durowa ya nuna ƙarfe 6:02, sai ta saurin miƙewa ta yi hanyar banɗaki da gudu. Jiya tana off ne, yau kuma za ta fara morning shift. A gurguje ta shirya ta ɗauki ɗin motarta ta sauko. Ƙannenta Z-Baby da Aliyu suna karyawa, dukansu sun shirya cikin uniform ɗin makaranta. Aliyu na SS3 yayin da autarsu Z-Baby take JSS3. Yaran gidan nasu duka akwai tazara sosai a shekarunsu. Haka mominsu take haihuwarta, sai yaro ya yi wayo sosai kafin take haifan wani. "Good morning, people," Khadija ta faɗa lokacin da ta iso inda suke cin abinci. "Good morning," suka amsa mata, amma shi Aliyu hankalinsa na kan wayarsa yana dannawa. Ɗaukan mug ɗin gabansa ta yi ta kurɓi tea kaɗan tana faɗin, "Bye guys." Z-Baby ta ce, "Bye." Lokacin da ta fito babu motar mominsa a parking space. Wannan ya tabbatar mata ta riga ta wuce ofis. Matsalar aikin banki kenan. Tunda suka taso haka suke fama da fitan sassafen da momi ke yi. Wani lokaci kafin ma su shirya su je makaranta ta riga ta jima da tafiya. Although yanzu da take matsayin zonal head na bank ɗin da take aiki, abubuwa sun mata sauƙi ba kamar da ba, don kuwa fitan sassafen ya ragu da kusan kashi 50, sai dai idan tana da meeting. Khadija ta yi wa motar ta key ta fita daga gidan ta ɗau hanyar asibitin Barau Dikko Teaching Hospital da ke garin Kaduna inda take housemanship ɗinta. Wajen da kuma mutumin da ta jima tana dakon soyayyarsa yake aiki a yanzu. Kafin Dr. Ibi Tafida ya bar gida sai da ya fara shirya yaransa ya wuce da su family house ɗinsu wajen kakarsa. Yaran nasa sai Monday za su fara zuwa sabuwar makarantar da ya saka su, saboda an kawo su a kusan tsakiyar term, uniform ɗin da sauran school wears ɗinsu bai zama available ba. An ce su zo su karɓa ranar Friday. Zazzabin da Fadil ya yi ne ya sa shi cewa sai Monday za su fara zuwa makarantar. Hajiya, wato kakarsa, ta nemi ya bar yaran a family house amma ya ƙi. Ba zai juri zamansa a wani waje ba kusa da shi ba. Yanzu su yake gani ya ji sauƙin raɗaɗin mutuwar matarsa. Da zaran an yi hutun makaranta ma ƙanwarsa Jidda za ta zo ta zauna da su ta taya shi kula da yaran kafin ya sama wa kansa mafita mai ɗorewa. A yanzu dai option ɗin aure baya gabansa, duk da kuwa mama da Hajiya sun faɗa masa cewa ya kamata ya ƙara aure da wuri saboda yaransa. To wa zai aura? Har yanzu soyayya da kuma kewar Hamida na nan sabuwa fil a zuciyarsa. Ko a yanzu ji yake kamar jiya jiya abin ya faru. Sometimes yakan ji a ransa kamar tafiya ta yi, idan an kwana biyu za ta dawo gare shi. Sai dai gashi har an shekara amma bata dawo ba, kuma ba za ta dawo ɗin ba. Mai aikin Hajiya ce ta karɓi yaran inda ta wuce da su ciki. Da ke ya riga ya kusa makara sai ya tafi ba tare da ya tsaya ya gaisa da Hajiya ba. Idan ya dawo ɗaukan su sa gaisa. Bayan ya isa asibitin yana shiga ofis ɗinsa ko kyakkyawan zama bai yi ba aka fara turo masa marasa lafiyan da zai gani. Dama tuni an cika teburinsa da files ɗinsu. Da ke shi ne sabon consultant cardiologist na asibitin wanda ya ƙware a harkar cututtukan da suka shafi zuciya. Patients ɗin da suke ta shigo masa yawanci manyan mutane ne masu fama da matsalar hawan jini. Dr. Ibrahim Bello Tafida ya zaɓi ya specializing a ɓangaren cardiology ne saboda a cikin familinsu suna fama da ciwon hawan jini. Hawan jini ita ta kashe mahaifinsa ko shekara 30 bai kai ba. Sannan ita ta kashe kakansa Alhaji Ibrahim Tafida. Yanzu haka duka uncles ɗinsa suna da shi, managing ɗinta kawai suke yi. Kakarsa Hajiya ma ciwon ta kenan. Shi karan kansa yana da ita, sai dai da yake ya jima da sanin haka, Baya wasa da lafiyar shi, yana shan magani, yana managing rayuwarsa a hankali. Sau ɗaya ciwon ya taɓa kwantar da shi kwanaki kaɗan bayan rasuwar matarsa, lokacin da ya tabbatar da cewa ta fa tafi kenan, ba za ta dawo ba. Amma alhamdulillahi, cikin kwanaki kaɗan ya warware har ya dawo da kuzarinsa kamar babu abin da ya faru. Wannan ne ma ya sa shi yanke shawarar dawowa Kaduna da zama kusa da 'yan uwansa. Zamansa a Lagos daga shi sai 'yan biyunsa akwai haɗari. Transfer ɗin aikinsa ne ma bai zo da wuri ba. Wannan ya sa ya ƙara ɗaukan lokaci a can Lagos ɗin. Yanzu da komai ya daidaita shine ya dawo. Wata kyakkyawar budurwa ce sanye da blue scrubs da ƙaramin farin hijabi ta shigo ofis ɗinsa. Daidai ya yi alwala a banɗakin da ke ofis ɗin yana shirin fita sallah. Daga yanayin shigarta ya gane intern ce, saboda su ne da sun zo asibiti zaka ga suna flaunting scrubs up and down. Sai da ta gaishe shi tana masa murmushi sannan ya ɗago fuskarta. Sunan da ke jikin aljihun rigan scrubs ɗinta ya daɗa tabbatar masa cousin ɗinsa ce, Dr. Khadija Tafida. "Yaya Khalil, sannu da aiki, ya sabon ofis?" ta faɗa cikin wani sassanyar murya.
Idan har bai manta ba, Nana Khadija ce kawai ya sani a cikin cousins ɗinsa mata da ta yi MBBS, kuma ta fi duka cousins ɗinsa mata zumunci don tana yawan kiransa neman shawara ko ta yi masa tambaya. Sannan ko bayan rasuwar matarsa, time to time tana kiransa su gaisa, ta tambaye shi lafiyar yaransa. "Masha Allah, har kun fara internship kenan. Ai har saura mana 4 months ma mu gama. Kuna wani unit yanzu?" Khadija ce, "Last week aka posting ɗinmu zuwa pediatric." "That's good. Allah ya sa ku gama lafiya." Khadija ta amsa da amin, tana bin bayansa. Suna tafiya yana ba ta
shawarwari na yadda za ta tsaya ta koyi aiki da kyau.
Ta cire girman kai, ta koyi aiki a wajen waɗanda suka fi ta experience. Khadija ta yi masa godiya. Sai da suka fita daga cardiology unit ɗin sannan suka rabu. Yayin da shi zai wuce masallaci, ita kuma za ta koma ofis ɗinsu a can pediatric. Bin bayansa ta yi da kallo yadda yake tafiya yana warware naɗin da ya yi wa hannun shirt ɗinsa. So
majestic. Izzar nan da ta sani tun da har yanzu akwai shi, sai ma karuwa da yi saboda girma da wayewa. Bata san yaushe ya fara burge ta ba. Tun tana karama shine favorite handsome cousin ɗinta. Har ɓoye hotunansa take a tsakiyar books ɗinta idan ta je makaranta ta yi ta kallo. Ba kawai burge ta yake ba, crushing ɗinsa take. Lokacin da aka ce mata zai yi aure, sai da ta yi sati kullum sai ta rufe kanta a ɗaki ta yi kuka. Ba za ta taɓa manta ranan ba, ta je family house gaishe da Hajiya, ta tsinci zancen wai gobe za a kai sadakin likita gidan su matar da zai aura a Kano. Sai da ta tambayi wani likitan ake nufi tsabar ruɗewa. Hajiya ta ce mata waye likita a gidan idan ba Khalilun lahinta ba? Ta sani babu yadda za a yi Yaya Khalil ya so ta tana 'yar shekara 15, balle har ya ce zai aure ta. Amma duk da haka ta ji haushin auren da aka ce zai yi. Da auren ya matso sai ta ba wa kanta haƙuri. Ta saki jiki ta shiga hidimar bikin sosai kamar yayanta Sadiq ne zai yi aure. Bayan auren kuma duk sanda suka zo hutu Kaduna daga Lagos sai ta je gidansa ta gaishe da matarsa. Wani zumuncin ƙarfi da yaji ta kirkira tsakaninta da marigayiya Anta Hamida, matar Yaya Khalil ɗin. Masu sauraron mu, gashi nan fa, ya kuka ji wannan labarin? Me kuke ga zai faru tsakanin Yaya Khalil, wato Dr. Aibi Tafida, da kuma Khadija Dij, ga kuma Hadiza na ita ma? Ina dai fata za ku ji daɗin wannan labari, sannan kuma za ku dinga mana sharhi a comment section, sannan za ku danna mana subscribe domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa.